Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yanzu yanzu Nafisat Abdullahi ta aika da wasiƙa ajiye aikin shirin Labari Na ga Saira Movies. An jima ana jita-jita canja Nafisat Abdullahi wato Sumayya a cikin shirin Labari Na, wanda wata wallafa da Aminu Saira yayi ta nuna kamar Fati Washa za ta iya maye gurbinta ko Laila wato Maryam Waziri da ta yi aure. Sai dai batun canja Nafisa ya sa wasu na mamaki, me zai sa a canza ta bayan ga wacce ta yi aure? Ita ba siɗi ba saɗa da ake zancen canza ta? Inda wasu ma ke zaton ko saɓani ya gifta tsakaninta da masu shirye shirin ne. Baya ga haka, rashin ganinta a cikin shirin aka dinga jansa ana bayyana ta ɓata ba tare da an ganta ba na tsawon lokaci, da kuma yadda kashi na ƙarshen nan ya nuna masu garkuwa sun saka wuta a gurin da suka ɓoye su Sumayya. A ƙarshe aka nuna ta a gadon asibiti da bandeji, aka kuma bayyana ta samu matsala a fuska sai an mata aiki a ƙasar waje. Ya sa mutane da dama suka saddakar da cewa an canza Nafisat Abdullahi a shirin. Wannan batun ƙonewar fuska ya tabbatar da wata za a saka wadda ake kyauta zaton Fati Washa ce. Sai dai ga masu zaton ko hatsaniya ce ta faru tsakanin masu shirye shirin da Nafisat Abdullahi, jaruma a daren nan ta wallafa wata doguwar wasiƙa zuwa ga kamfanin Saira Movies, inda a cikin wasiƙa take bayyana ta yi ƙudurin ajiye aikin na Labari Na sakamakon al'amura da suka sha kanta da har ba za ta samu damar ɗaukar ci gaban shirin ba. Nafisat a cikin wasiƙar ta ci gaba da cewa saɓani da wasu suka ɗauka, ta ji daɗin aikin shirin Labari Na cikin fahimtar juna da ma'aikata da mashirya shirin, wanda hakan ya sa za ta bar aikin ba tare da jin haushin kowa ba. Ta ƙara da fatan alkhairi ga abokan aikinta na shirin da mashirya shirin, tana kuma fatan idan har Allah ya sa abubuwa suka yi mata sauƙi za ta sake dawowa. Inda ta rufe da godiya ga masoyanta da mabiya da abokan aiki yadda suka bata gudunmawa a cikin wannan gagarabadan shiri, tare da tabbacin za su ƙara kawo wasu ƙayatattun shirye-shiryen a wannan shekara, inda ta ƙare da fatan shiga sabuwar shekara a sa'a. Bayan wallafa hoton wancan rubutaccen wasiƙa, ta ƙara da wani rubutu a ƙasan wasiƙa inda ta rubuta cewa Labari Na aiki ne da nake alfahari da shi a duk inda na shiga. Saira Movies kuma kamar kamfani na ne saboda mun jima muna tare. Cikin yanayin damuwa zan sanar da ku cewa ba zan ci gaba da aikin Labari Na ba. Dalili shine rashin samun lokaci na yadda ya kamata. Ina da business ina, ina makaranta, ina da kamfani na da nake gudanarwa. Sannan kuma ina da kamfani na na yin fim. Sannan ina da nawa fim da nake shirin fara ɗauka a kwanan nan. Ba zan ce a jira ni sai sanda na samu lokaci ba. Dole za a ci gaba da fim ɗin Labari Na ko da ni ko ba ni. Ina ba dubban masoya haƙuri akan fitata daga shirin. Alaƙata da Saira Movies za ta ci gaba da tafiya lafiya, babu hayaniya ko cin zarafi. Allah kuma ya ba su sa'a wajen kammala sauran shirin. Nafisat Abdullahi. Da wannan muke cewa Allah ya sa haka shefa alkhairi. Ga masu zaton an raba gari, Nafisa da Saira sun daɗe suna kawo mana shirye-shirye irin su Ɗan Marayan Zaki, Laifin Daɗi, Yar Agadas, Malika, Doron Giwa da sauransu a kamfaninsa da ma sauran kamfanonuwan shirya fina-finai. Don haka kuma muna sa ran za su ci gaba da kawo mana wasu ƙayatattun shirye-shiryen.